والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi a masallacin Juma'ar Izala da ke Gombe Line a birnin Gombe a jihar Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, ya kafa ta don wa'azi da karantar da sunna, nisantar bid'o'i da shirka da tsafi da bokanci da dukkan miyagun ayyuka. Allah ji kan malam. Aikin da ya yi, Allah ya sanya masa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Magabata da suka gabata a cikin irin wannan aiki, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya, khalifan malam a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da dukkan masu taimakawa gurin gudanar waɗannan ayyuka da ake yi yau da kullum don ci gaban musulunci, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari duk inda suke. Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. To, kamar yadda aka sani, yau za mu karanta wannan littafi da muka saba karantawa, wato littafin da a Sheikh Ibrahim Saha'i ya wallafa, ya yi shi zube, sannan ya ambace shi Targhibul Muridi Saliki. Sannan Fadilatu Sheikh Sidi Uthman Hussein ya mai da shi waƙe, ya ce Ashalul Masalik, da sauran sharhohi da wannan littafi yake da su, saboda ya samu karɓuwa. Kullum muna faɗan cewa idan Allah ya rubuta wa mawallafi lada mai yawa, sai ya sa wa littafin nasa karɓuwa don ya karanta, jama'a su karanta, ya samu lada mai yawa. Ta wannan littafi yana daga cikin littafan da suka samu karɓuwa. Allah ya ba mu ikon fahimta. Abin da muka fahimta, Allah ya ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To, babun nawafili wa sujudi tilawa, babin nafiloli da sujjada ta Alƙur'ani. In aka ce nafila, ma'ana ƙari. Wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Nafila, ƙari, ƙari akan me? Ƙari akan farilla. Akwai waɗannan ayyuka da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wa musulmai, akwai inda sa iya samun naƙasu. Shi kansa imani yana ƙaruwa idan kyawawan ayyuka sun ƙaru. Allah ya ƙara mana kyawawan ayyuka. Idan kyawawan ayyuka sun ragu, imani na raguwa.
Allah ya kiyaye mu daga raguwar kyawawan ayyuka. To kaga wani imaninsa bai kai na wani ba, haka ne ko ba haka ba ne? Wanda ya fi ka kyawawan ayyuka da imani, to za ka tarar da giredin imaninsa ya fi naka ƙarfi. Allah taimake mu. Sa'an nan daga imani sai sallah. Wato daga kalmar shahada sai sallah. Sallan nan akwai farilla, akwai nafila. Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana salloli biyar a dare da yini. Wannan duk lalacin malalaci sai ya yi su, ko ba ba? Idan ya yi sa'a in suka cika da kyau, to ya rabauta, kamar yadda wannan mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ba zai ƙara ba akan farilla. Ya ce aflahar rajulu in sadaqa. Idan ya tabbata abin da ya faɗa ɗin nan haka ne, a farillarsa ba na ƙasu ko kaɗan, to ya rabauta. To amma kowa ne zai zama a farillarsa ba na ƙasu? To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu bonus, garaɓasa ta yin nafiloli, don in mun samu matsala giɓi a farilla, Allah ya cika te mana da nafilar da muka yi. A sallah kenan. A azumi, Ramadana shine watan azumi da za a azumta gaba ɗaya tilas ga duka musulmi. To shi ma ta yiwu ya samu tasgaro, ladansa ya ragu saboda wasu abubuwa, sai Allah subhanahu wata'ala ya sake ba mu bonus, nafiloli na azumi da za mu riƙa yi. In an samu matsala a farilla sai a cike gurbi. Allah sa muna ganewa. Sannan aikin hajji farilla sau ɗaya ne a rayuwa, amma ana son a riƙa zuwa umra. Al'umratu ila al'umrati kafaratun lima bainahuma wal hajjil mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Tsakanin umra da umra suna kankara zunubi. Hajji karɓaɓɓe kuɓutacce ba shi da sakamako sai aljanna. Allah ya ba mu aljanna. To kaga sai aka ce a riƙa zuwa umra. Umra na kankara zunubi kamar yadda ziga-zigi yake kankare daudar baƙin ƙarfe. Ya in ka sa baƙin ƙarfe a wuta kai ziga-zigi, za ka ga wani datti-datti yana tashi a jikin ƙarfen ko? To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta umra yadda take kankarar zunubi. Zakka ta dukiya ko ta kayan gona ko ta dabbobin ni'ima, ita ma farilla ce. Sai Allah ya ba mu bonus, mu riƙa sadaka ba sai zakka ba. Saboda me? Saboda in mun samu 'yar matsala a can, a cike mana wannan giɓin. Jama'a, mun fahimci cewa maganan nafila tana da muhimmanci ko ba ta da shi?
To shaka a sallah ɗin nan yanzu an kawo mana nawafil. Ingantattun hadisai sun zo yanda aka yi bayanin yadda nafiloli suke kashi-kashi. Akwai arrawatib, as-sunanur rawatib, sunnoni jerantattu waɗanda ake yin su ko dai kafin farilla ko bayan farilla, ana ce arrawatib. Dan Umar radiyallahu anhuma ya ce hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na haddato daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ashara raka'atin, na haddato raka'a 10 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Raka'ataini qabla adh-dhuhr, raka'a biyu kafin sallar azhar, wa raka'ataini qablaha, da raka'a biyu ba'daha, da raka'a biyu bayan sallar azhar, wa raka'ataini ba'da al-maghrib fi baitihi, da raka'a biyu bayan sallar maghriba. A nan riwaya sai ta nuna a gidansa, ko a gida kai ko a masallacin yayi. Wa raka'ataini ba'da al-isha, haka a raka'a biyu bayan isha fi baitihi. Wannan riwaya ma ita ce a gidansa, ko a gida kai ko a masallaci ta yi. Wa raka'ataini qabla subhi, da kuma raka'a biyu kafin sallar asuba. Muttafaqun alayhi. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito wannan hadisi. Jama'a mun gane ko mu gane ba? An Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abi Huraira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawm al-qiyamah min a'malihim as-salah. Farko abin da za a yi wa mutane hisabi a cikin ayyukansu ranar kiyama shine sallah. Wa yaqulu rabbuna lil mala'ika, sai ubangijinmu ya ce wa mala'iku, wa huwa a'lamu bihim, ya fi kowa sanin su. Sai ce unzuru fi salati abdi, ya sani fa, amma sai ce ku duba sallar bawana, atammaha am naqasaha. Allah ai ya sani, amma sai ya sa mala'iku su yi aikin su. Fa in kana tammatan kutibat lahu tammatan, idan sallar ta cika sai a rubuta wa bawan Allah cikakkiyar sallah. Wa in kana an qasa minha shay'a, idan ya rage wani abu a sallar ko ya tauye, ƙala sai ya ce unzuru, ku je ku duba halli abdi min tadawwu'in, wannan bawan tunda farilla ta dan samu naƙasu yana da nafila. Fa in kana lahu tadawwu'un, idan yana da nafila, qala atimmu li abdi faridatahu min tadawwu'ihi, sai a ce ku cikata, sai Allah ya ce musu ku cikata wa bawa na naƙasinsa na farilla da nafilar da yayi, a ɗebo a taɗawu'insa a zuba. Thumma yu'khadhu al-a'malu ala zalikum, sannan sauran ayyuka ma haka za a karɓe su. Kaga kenan azumi ma haka, hajji haka, zakka haka. Rawahu Tirmidhi wan Nasa'i wa Abu Dawud.
Imamu Tirmidhi, Imamu Nasa'i, Imamu Abu Dawud sun ruwaito wannan hadisi. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To, su nafiloli akwai waɗanda aka ƙayyade musu adadi, wasu kuma an baka dama. Yanzu rakata alfajiri raka'a nawa ake yi? Kace kai biyu sun maka kaɗan, bari kai 10. A ka ɓata. Haka ne ko ba haka ba ne? Sauran sallolin dare aka ce ga fage ga mai doki, ka shirya ka yi ta yi, matuƙar ba za ka cutar da kanka ba. Ka yi raka'a biyu ka yi sallama, ka yi raka'a biyu ka yi sallama, ka yi ta yi. Amma fa ka sani jikinka na da haƙƙi a kanka, iyalanka na da haƙƙi a kanka. Yawa, kaga nan ma ba a baka duka mutlakan ba, banda cutar da kai. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To wannan yar shimfiɗa ce kaɗan akan nafila. Kar mu ce a nafila kan ai ba komai ba ne. A'a, ga amfani da take yi mun faɗa. Farilla za ta samu naƙasu wata ran. Ba kowa ne zai yi ta wannan mutum ya ce aflahar rajul in sadaka, ya ce shi ba zai ƙara komai ba akan farilla. Annabi sallallahu alaihi in ya gaskata to ya samu rabo. To gaskatar shine mai yayi farillin duka ba na kasu. Anya irin mutanenmu na yau da ake cewa mutum tara ne, wani ya ce na yau bakwai ne wai. Mutumin yau bakwai ne ba tara ba. Wancan fa sahabi ne. To saboda haka a yi ƙoƙari ana tattaɓa sallah ta nafila. Allah taimake mu. Babun nawafili wa sujudi tilawati. Wa yundafu naflu fawadhi fi'lahu ka ba'di zuhurin arba'an wa qablahu. Wa yundafu naflu, ana son aikata nafila, fawadhib fi'lahu, to dawwami aikata sa, dawwami muwazaba fi shay'i shine kai ta yi, kai ta yi. Ka ba da zuhurin, kaman bayan sallar azhar, arba'an, in ka ga dama yi huɗu, in ka ga dama yi biyu, gwargwadon iko. Wa qablahu, da kuma bayan sallar azhar. Eh, wa qablahu na da qablahu, da kuma kafin. Allah saka da alkhairi. Ba'dahu wa qablahu, bayan sallar azhar da kuma kafin sallar azhar. Jama'a, mun gane ko ba mu gane ba? Ka qabli asrin zurhu ba'da al-maghribi qabla al-isha wa ba'daha faraghibi. Ka qabli asrin, kaman kafin sallar la'asar kai nafila raka'a biyu ko huɗu. Kaji zidhu, ƙara, ba'da al-maghribi, bayan magariba ma ƙara, bayan me magariba nan ma yi. Idan ka yi ba'da al-maghribi qabla al-isha, in ka zo kafin sallar isha ma sake yi. Wa ba'daha, bayan isha'i ma, faraghibi, yi kwaɗayi. Ka ji fa an tattare ko ina wala. Faraghibi, ka yi kwaɗayi don me? Don samun lada mai yawa. Shine ya kawo wannan Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ragibi ɗin nan, domin bayan sallar isha'i ya koma sallar dare, to ana so daren can tsakiyarsa ko ƙarshe, kusa da ƙarshe, shi ya fi lada. Ina fata an gane. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Duhan tarawihu ma'a tahiyyati limasjidin wa lam tafud bil jalsati. Duhan kai sallar duha, da ana cewa da gaga ya sallar duha ya tsufa ya kusa mutuwa, ana faɗa haka sai a hana yara yi. Sai ka ga yaro heƙi ya ce tabɗi ina sai tsofi. Duhan, sallar duha ƙaranci raka'a biyu, aktharuha thamaniyatu raka'at, takwas. Tarawihu, sallar tarawihu da ake yi da azumi, ana ce mata tarawihu saboda raha, istiraha. Magabata in sun yi raka'a biyu sai a ɗan huta, sannan sai a tashi a sake yin biyu, sai a ɗan huta, sai a tashi a sake yin biyu. Shi yasa aka ce tarawih saboda istiraha, hutu da ake yi. To mu yanzu muna sauri, ko ba haka ba ne? Kaje za a huta awa nawa za a yi ba a gama ba, ko ba haka ba jama'a? To ai alhamdulillah dai ai ta yi din hakan ma. Kad dai a yi gaggawa mai kuf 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 kuf. Da liman mai saurin karatu da saurin ruku'u da saurin sujada yana samun fasinja da yawa. Sallan tarawihi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Yace har mun gama. Ce ai sallah sai malam wane. Abba ya san abin, wai ya san abin, shi yasa ya iya da sauri. Wallahi ya kake faɗa da akwai iri-iri, akwai fijo, akwai wacece. Allahu akbar. To kaga ku duba kaman ba a yi wannan ba a ƙasan nan. Ku duba mu ɗin nan dai ba daɗewa muka yi sosai ba, amma ko mun daɗe jama'a? Ba daɗewa muka yi sosai ba, amma ka duba mun san irin waɗannan abubuwa tsakani da Allah. Ku duba yadda abubuwa suka yi gyaru yanzu. Jama'a, idan ba a yi wa malaman sunnan nan da suka yi wa'azin nan aka fahimci wannan aiki na sunna ba, me ya kamata a yi musu? Ai addu'a ce kawai. Allah ji kansu ya gafarta musu, wanda suke dare Allah ya musu albarka. Kaga ana gyara sallah malam. Kuma haka ce za a yi magana akan sallah, kowa sai ya saurara saboda yana so ya ƙaru. Da ina ruwan mutane da sallah? Eh? Ko ana yi ma ba a damu da ya ake so a yi ba. Mutum nawa suke karatun? Wallahi mu gode wa Allah. Da ana ce isha'i babbar sallah, wai mai kirarin ta ma? Daga yin ta sai barci. Wai akwai ɗaya kirarin. Yara samari ba su suka yin isha'i ba. Kuma an yi a ƙasan nan, an yi sai an kai shekara 40 ake lura da sallah. Ƙwarai da gaske. A yi bikin kafa gemu a fara sallah daga shekara 40. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan, to lokacin zai ce to yanzu kan za a shirya. Allah ya sauƙe.
Mutanen mu da aikin suna unguwa kawai gadi ba.
Gadi yayi ina kai sallah lokacin zai ce ba ita na zo ba.
Ya ce shi neman ƙur'ani, wallahi tallahi, ya ce neman ƙur'ani ya zo. Kuma akwai ma ta tsakuwa, za ka ɗauki tsakuwar sai a yi haka aika sai a jefa ta gabas, tsakuwa wallahi haka sai. To gaskiya muna addu'a malamai Allah ya musu albarka. Allah ya ba mu ikon fahimta. Na ita duha ba? Takwas. Kuma a yi ta yi gwargwadon iko wanda ya samu dama, ko bibiyu yake yi, ko uku ko hurhudun, ko shida shida ya yi. Ma'attahiyyati, tare da tahiyyatul masjid. Ita kuma tahiyyatul masjid malamai sun yi khilafa, shin tunda an ce masalla har da musalla wanda bai cika ba, wanda bai cika ba shine wanda masallaci da ba rufi, shin shi ma a yi tahiyatul masjid a cikinsa? Wasu suka ce in ka kira shi masallaci to a yi, in kuma ka kira shi musalla to ba za a yi ba. Kuna ji jama'a? Kuma tahiyatul masjidi sai wanda ya zo masallacin zai yi wani aiki a masallacin, ko mitin, ko zai zauna yi karatu, ko zai yi wani abu, kuma lokacin nafila ya halatta, sai ya gaida masallaci, sai ya yi me? Ya gaida masallaci. Ana so a kowane masallaci a duniya banda masallacin Makka ga baƙo. Baƙo in ya je masallacin Makka tahiyyatul masjidinsa ya yi ɗawafi, amma ɗan gari dama ya saba yi, na fata an gane, sai ya yi nafilansa. A masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan an je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin za a nufi kabarinsa a yi masa sallama ne tukunna, ko ko sai an yi nafilar raka'a biyu tahiyatul masjid? Malamai sun yi saɓani, amma jumhurin malamai suka tafi akan cewa ya yi tahiyatul masjidi sannan ya wuce ya sallama akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabban da suke tare da shi, Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Amin. Li masjidin, kuma tahiyatul masjidi kamar yadda ya faɗa maka, li masjidin, a masallaci ake yi. Saboda haka idan kun kewaye duwatsu kun ce kuna sallah a gun, to ba tahiyatul masjid a wurin, musalla ne. Walam tafud bil jalsati, kuma tahiyatul masjidi da ka zo sai ka manta, sai ka zauna kuka ci gaba da mitin, kuma lokacin nafila ya halatta a lokacin, to bata kubce maka ba, tashi ka yi, za ka samu ladan. Walam tafud bil jalsati, bata kubce ba saboda ka zauna. Shi yasa saɓani ya ta gudana, shin har ana huɗuba, shin har imam yana mimbari, shin kaza. Wa qalatil malikiyatu, malikiya tace ma ada waqti su'udil imami alal mimbar, banda lokacin da liman ya hau mimbari. Ala kulli halin tahiyatul masjidi ana samun lada mai yawa. Mun gane ko ba mu gane ba? Wa raka'atal fajri bihamdin wahdaha raghibatan aw sunnatan fahuddaha. Wa raka'atal fajri, kun gane yan uwana ɗalibai? Ku daina cewa raka'atanil fajri, ku daina cewa raka'atanil fajri, raka'atal fajri. Ko kuma zaka ce raka'atani lil fajri kenan, saboda kar wasu su muku dariya. Raka'atal fajri, raka'atal fajri, raka'o'i biyu na alfijir. Jama'a mun gane? Bihamdin wahdaha, ana karanta alhamdulillahi rabbil alamin ne wahdaha, ita kadai, babu sura.
Kuma ana yin ta ne a lokacin da alfijir ya fito kafin a yi sallar asuba. Raghibatan aw sunnatan, raghiba ce ko sunna? Kuna ji? Raghiba ce ko sunna? Idan ka ce raghiba ce, to haka wasu malamai suka faɗa. Ita raghiba ba ta kai sunna ƙarfi ba, ta fi mandubi, ta fi mustahabbi, ba ta kai sunna ba. A'a, koko sunna ce, fahuddaha, ka iyakance ta yadda aka ce a yi ta raka'a biyu, ba ragi ba ƙari. Fahuddaha. ثم الخسوف لانجلاء البدر بركعتين كررا أو فجري. ثم الخسوف لانجلاء البدر, sannan raka'a biyu ko sama da haka, huɗu, shida, takwas, 10, ba iyaka, sai inda Allah ya kawo sauƙi. Albadru, wata in ya kai kwana 13, 14, 15, badru. Kuna ji? Idan ya kama yau, gobe, jibi, gata, hilal sunansa. Kun ji? To yawanci an fi samun matsala lokacin da wata ya cika da haske. Yawanci irin wannan kusufi lokacin tsananin haskensa ya fi faruwa. Saboda haka ya kira maka shi Badar, saboda ya cika da haske. To hasken sai ya dusashe. To ana so a yi mai a yi raka'a biyu, a yi sallama biyu, a yi sallama. Kuma da dare, tun da dare ne ana so a bayyana karatu, kuma ana so a yi a gida. In anya masallaci ta yi raka'a biyu, raka'a biyu, karriran karriran, nunul taukid ko al-khafifa, annunu taukid al-khafifa, ba kana da nunu ba guda biyu masu shadda, ɗayan ɗaure ta ake, ɗaya kuma da shadda. Wa in lam ya'mur wa in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakunan, wa la yakunan din da nake nema. Ya wato wannan nan din nunu tawkilin khafifa ce, wala yakunanna ne ai za ka ce wala yakunan. To ita nunu tawkilin khafifa daure ta ake yi. To sai ya ce ka maimaita, ka iya yin raka'a biyu ai sallama, idan wata bai warware ba a sake ci gaba, kai biyu kai sallama, in wata bai warware kai ta yi, kai ta yi gwargwadon iyawanka, au fajiri, ko kuma alfajiri ya fito ya same ka, to maganar sallah ta kare. Dama haske ake so ka samu. Au fajiri. Amin.
Wannan da shi ne wannan shi kuma tauhidi, shi kuma fata a kansa.
Na?
La yusjananna, la yusjananna hu amfani.
Oh, lesjanan na shi kuma sakila ce ai. Sakila ce wannan. وجهر بنفل الليل تعطي القربى وفي النهار السر لا ذي الخطبة. Yace wajhar bi naflil laili, nafilolin dare ka bayyana karatu, tu'dal qurba, za a baka kusaci, kusaci gawa, kusaci ga Allah. Tu'dal qurba, ana son nafilolin dare a bayyana karatu. Wa fin nahari asirru, nafilolin yini kuwa ana so a ɓoye karatu, ladil khutba, amma banda sallolin da ake yi musu khutba. Duk sallar da ake mata khutba, gashi da rana ne Amma ana bayyana karatu ita. Salatul idaini, salatul istisqa'i, ana yi musu huɗuba, saboda haka ana bayyana karatu. Sai ya ce lazil huɗuba, banda sallah ma'abuciyar huɗuba, to ita ko da rana ne a bayyana karatu. Ga sallar juma'a, ita ma da rana ne amma ana bayyana karatu saboda me? Saboda ana yi mata huɗuba. Wa kullu masnunin wa naflin fa'alami min raka'ataini raka'ataini sallimi. Wa kullu masnunin wa naflin, dukkan sunnoni da nafiloli, fa'alam, ka sani kai mai karatu, sallim, ka yi sallama, min raka'ataini raka'ataini, da kayi raka'a biyu kai sallama, da kayi raka'a biyu kai sallama. Dukkan nafiloli haka suke. Mun gane ko ba mu gane ba? Salatul laili mathna mathna. Jama'a, mun gane wannan ko ba mu gane ba? To mun gama wannan maganar nafiloli, sai sujudu tilawa. Dama ya ce nafila ne da sujudu tilawa. Wa sajdatul qur'ani sunnatun ala sharɗi salati aw li naflin nazala. Wa sajdatul qur'ani sunnatun, sujjada da ake yi in an zo sujjadu guda 11 azaim inda malikiya, to sunnatun, sunna ce ala shar'i salati, amma sharaɗinta irin na sallah. Kana da alwala kake karatun ƙur'anin, ka fuskanci alƙibla, kana da tufafi a jikinka, to idan ka zo gun sujjada, in ka cika sharuɗa, to sai ka yi sujjada. Sujjada guda ɗaya kawai, kuma ba kabara, ba takbiratul ihrami, kuma ba sallama in an gama. Allahu akbar. Babu kamar da na faɗa takbiratul ihrami, babu kuma cewa ai ba a yi sallama ba. Sannan wanda yake sauraron ka kana karatun ƙur'ani, idan kai shi ma zai yi, matuƙar ya halatta ya zama limaminka, banda mace da ba ta limanci, banda wanda bai cika sharuɗan limanci ba. In yana karatu, in ya zo gun sujada, in ya yi sujada kai ba za ka yi ba, amma in ya cika sharuɗa kai ma za ka yi. Matuƙar ka zo ka zauna kana saurare, kana koya ko kana ƙaruwa, amma banda wanda ya zo zai wuce sai ya ji an karanta gun sujjada, to wannan banda shi. Auli nafilin nazala, ko kuma a'a da nafila ta sauka, ma'ana sujjadun nan duka na ƙur'ani, kamar yadda na faɗa ga malikiya guda 11 nafiloli ne duka, ba sunna ba. Min ghairi ihramin wala taslimi liqari'in aw qasid ta'limi. Min ghairi ihramin, ba a yi mata kabara harama, wala taslimi, ba a yin sallama, kuma liqari'in, wanda yake yin sujjada mai karatun ƙur'ani, au qasid ta'limi, ko kuma mai nufin koya. Mun gane jama'a? Mun gane jama'a? Min qari'in yasluhu lil imama wa lam yusammi' lil wara anghama. Min qari'in, Waye mai yin sujjadar? Mai karatu yasluhu lil imama, wanda ya inganta ya zama liman, to in yayi kai ma za ka bi shi, kamar yayi maka limanci ne a wannan sujjadar. Amma walam yusmi' lil wara an ghamahu, bai yi karatun don ya ji yadda talikai daɗin karatunsa ba, ya yi saɓo, wannan ba za a yi sujjada ba, za a bi shi a sujjada ba. Wanda ya zo ya ce bari ya rera ya birge, in an gano haka idan ya sujjada ba za a bi shi ba, don ya saba wa manufar karatun ƙur'ani. Mun gane jama'a? Ta iddatuha 11 fi khatmi a'raf radin nahli Isra maryami. Iddatuha 11, adadinsu 11 ne fi khatmi a dukkan ƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe. Azaim ana ce musu azaim, manya-manya inda malikiya su ne 11. A arafu ra'adin, akwai araf, akwai arad, akwai annahl, gashi na a sharhi za ku duba duka, ya kawo su duka. Kun gane? Isra, suratu Isra, Maryam, akwai a suratu Maryam, ko ba haka ba ne? Furqani ulal hajji sadin namli sajdatil hawami bi hallin nafli. Yace Furqan, suratu Furqan, ulal hajji, banda ta farkon a suratul hajji, ta biyu bai ɗauki ta farkon ba, bai ɗauki ta biyun ba. Kun gane? Ulal hajji, ta farkon a suratul hajji. Sad, suratul Sad, Naml, suratul Naml, sajada, hawamima bihalli annafli, da kuma sharaɗin wato wannan sujjana ta zama ta halatta a yi nafila a wannan lokacin, hillun nafili da sharaɗin halaccin yin nafila a lokacin da za a yi ta. Hawamim jamu hamim. Na'am, ga sunan dai a sharhi duka, ba abin da babu. Yatba'uhu al-mamumu fiha in qara wa in takun sirran biha falyajhara. Yatba'uhu al-ma'mumu, mai bin liman, ma'ana wanda yake bin sa a karatu, ba a sallah ake bai ko? To haka sallar ma, idan yana sallah sai ya bai sai sallah watakila ya zama karatun a ɓoye ake yi. Kuna ji? Ka ga baka san ya zo gun sujada ko bai zo ba. To ana so idan ya zo daidai gun sujada sai ya yi a bayyane, don in ka ga ya yi sujada ka san dalili, kar ka ruɗe. Allah sa kun gane. Idan ana karatu a sallah sai aka karanta gun sujjada, to liman zai yi sujjada, mamu ma za su yi sujjada. Amma idan a ɓoye ake karatu, kaga ba su san an zo gun sujjada ko ba a zo ba, to don kar a ruɗar da mamu, ya bayyanar da karatu iya gun sujjadar, su san cewa ya zo gun sujjada. Wa in takun sirran biha falyajhara, to ya bayyana karatun saboda kar mamu su ruɗe. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Sannan Mutumin da yake karatu sai ya zo gun sujjada, amma ba shi da sharaɗin yin sujjada, kama a ce bai da alwala. To ana so kar ya ƙarasa ayar, ya yanke magana yadda ba za ta ɓaci ba. Kenan kaga sai ya san me yake faɗa kenan. Sai ya tsaya, ba zai ƙarasa inda in an kai ayar ake sujjada ba. Ina fata ana ganewa. Kar ya yi mummunar yankewa da za ta munana fassarar wurin. Kun ga a ƙa'ida akwai ilimin alwaqf wal ibtida'u. Shi kansa waƙafi da kuma fara karatu yana da iliminsa. To iliminsa ɗin lura yake da me ake faɗa. Don tabbas wannan kwama da full stop da wannan me exclamation mark, waye waye, question mark waye, duk waɗannan kowanne yana da ma'anarsa. In babu shi magana ba za ta miƙe da kyau ba. So saboda haka suna da muhimmanci. Shi yasa a ilimin tajwidi akwai babin alwaqf wal ibtida'u. Don magana akwai waqfun haram ma mamnu', akwai waqfun lazim, dole ka tsaya. Akwai inda in ka tsaya ka yi laifi. So kaga shi za ka lura da wannan. In ka gaba ka da sharaɗin yin sujjada, sai ka tsaya inda fassara ba za ta ɓaci ba. Allah sa mun gane. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am.
Kaman idan ina cikin sallah ne, na iso wajen sujjada ɗin, sai na tsaya daidai gabar da maganar ta shiga. To, zan iya tsallakewa in kama ayar gaba ko kuma zan yi ruku'u kawai na yi sujjada?
Duka da kai in ka yi daidai da ai aya biyu ta isa sallah. Yawa, idan kuma kaga kana so ka ci gaba, ba za a ce ka yi laifi ba.
Na'am.
Amma dai kana sallah ka ce fa kuma.
Eh, ina sallah.
To kana sallah, me zai hana ka yin sujjadar?
Saboda yawanci yanzu malam an karanta wannan amma ba a aiki da shi sosai. Yawanci da wuya ka ga
A'a, in dai har kana sallah kam, ai sharuɗan yin sujjada sun tattara gare ka. Saboda haka babu dalilin za ka tsallake kuma.
Sai mutum kawai ya yi sujjada.
Ah, ka yi sujjada mana. In mutane ba su sani ba, gobe in kai, jibi kai, ba shikenan ba? In kai sau ɗaya biyu, ba shikenan ka koya musu ba? Ai a basu a ce ba a sani ba, ya za a sani to? In kai sau ɗaya suka ruɗe, za su za a ruɗe kam. To in aka ruɗe, to gobe gobe ba shikenan ba? Ya zama ilimi.
In ya zo daidai da wurin kamar yadda kai mana bayani, sai ya ce wa yaf'aluna ma yu'maru, sai ya sauka ƙasa ya sujjada sai su fahimta.
Eh. Eh, shine.
Yawwa. To aka makalla game da karatun nan na wurin
Kuma ko imam ne yake huɗuba, ko huɗuba ce in ta ɗauro ya zo gun, sai zo ya sujada ya koma mambarin kasa.
Na'am. To da safe.
Ba wani tilasti a ciki, ba wani ramuko a ciki. Ba ramuko na.
Kayan wannan ɗin.
Na.
Shin liman zai musu cewa akwai sujada a ciki?
Ban ga haka ba ni gaskiya. Ni ban gani ba, ban gani ba. Ya yi aiki kawai. Idan ya yi aiki sai ya ce to kun gana ya sujjada ko? To kar wasu ruɗe, gashi gashi yadda yake. Amma ce jama'a yau za mu a shirya, yau za mu karanta mai sujjada. Ni ban gani ba.
Ka gane?
Ni kan bayani kusan biyu. Da farko dai to ita wannan sujjada bayan na dawo daga masallaci an yi sallah asuba sai na suna karanta Qur'ani na zuwa wani sujjada zan iya yi?
Ai yanzu abin da ake faɗa kenan, rana ta fito ko bata fito ba?
A to ban fahimci wancan.
Eh?
Ban fahimci wancan
Ina ce rana ta fito kan zaka iya yi mana.
Kafin rana ta fito fa.
A'a, ba a ce ba. An ce lokacin nafila.
Sannan ina karanta sallah ta farilla ko da ni kaɗai ne, irin har ha ha ainihin lamsa zan iya yin su a cikin sallah farilla? Ko ba zan yi su ba?
Ha?
Tunda an ce makaruhi ne yin bismillah da isti'aza.
Ban ji ba. An ce makaruhi ne?
Eh, yin bismillah da isti'aza a cikin sallah farilla.
Eh.
A malikiya ko?
Eh, eh.
To kaman in na zo ina karanta surori masu haruffa kaman ka to zan iya sa su a ciki sallah kuma ta farilla ce?
Eh, eh, na gane. A me matsalar? Hamim. Ka ci gaba. Alif lam mim. Ka ci gaba. Ai ba sunansu basmala ba, kuma ba sunansu isti'aza ba. Fawatihu suwar ne, su ne farkon surorin. Za ka iya yi. Suratu Maryam ka kama daga farko. To bari in gama da wannan sai in ji wani.
Akwai waɗanda in an kira magariba sai su yi nafila kafin limam ya zo.
Eh.
To me matsayin wannan?
Eh, an ce in rana ta faɗi makaruhi ne ga wasu mazhabobi, wasu kuma suna halattawa. Amma matuƙar rana ta faɗi. Na'am.
Kalla, abin da shafi
Sannan ga masu karanta alkunut
Alqunut.
Bayyane ma suke yi.
Eh, wasu sun halatta yi a magriba, wasu kuma sun halatta yi a magriban da a bayyane. Wasu kuma sun halatta da asuban a bayyane.
To shi
Ka gane? Eh, na'am.
Aka makalla, na farko tahiyatul masjid ɗin nan, yanzu kamar idan mutum ya zo wannan masallaci din zai a baranda nan?
Masallaci sunansa barandan? Ai inda ake cewa masallaci mai hukunci shine nan. Shi yasa aka ce a cikin Tuhfatul Hukam da ya zo maganar a ina alkali zai zauna, sai ya ce wa haithu laqa lil qada'i yaq'udu wa fil biladi yustahabbu al masjidu. Duk inda ya dace alkali ya yi shari'a, haithu laqa wa fil biladi yustahabbu al masjidu. In akwai a garuruwa ne kuma an so a kawo shari'a a masallaci. Sai Bahaja sharhin Tuhfatul Hukam din, Bahaja littafi ne kamar wannan guda biyu sharhin Tuhfatul Hukam, sai ya ce ana so a masallaci din a rihabar masallaci, don saboda mai haila ma za ta iya kaiwa ƙara a rihaba, kafiri ma zai iya kaiwa ƙara a rihaba, saɓanin in cikin masallaci ne. Saboda haka waje rihaba ba ta hukuncin cikin masallaci. Abin da ke son nuna maka kenan.
Sai na biyu kuma malam, abin da ya shafi nafilan magarib ɗin nan, shi ma hudun ne ko kuma dai akwai ƙarin shi?
Eh. Me?
Nafila na magariba huɗu ne ko kuma akwai ƙarin shi ma?
Eh. Eh. Duk yadda kai, duk yadda kai. Na'am.
Kamar sujudu tilawatul Qur'ani nan, idan aka yi kabbara aka tafi, akwai yin wata kabbaran aka Na.
Wurin dawowa? Wurin dawowa ba? Shikenan. Alaikum assalam. To da saura har yanzu?
Kayan
Su waye da waye da kai da waye?
kayan sai wani sati.
Ni na ɗauka ce sharɗin salati nafil nazala.
Nazala ya sauka.
Hukuncin kenan.
Eh, nafila ce ko sunna?
Sai nan
Hmm?
ثم الخطوط لانجلاء البدن لانجلاء.
Inkishafi, in kashafa, in jala. Ala ayyuhal lailu dawilu alanjali bi subhin.
Kayan yayi sai sati.
Eh?
Shi ɗaya rage.
Ko ya nufin koyarwa wanda ya zo ka zo ranar ana muna karatun Ƙur'ani, kana so ka koya, sai na zo kan sujjada, in na yi sujjada kai ma za ka yi idan ka zo koya.
Har yanzu tambaya na a nan, shi wanda Zuwa yana dawowa na in ya zo wajen wannan aya ne sujada.
Eh, sai ya sujada. Eh, sai ya ta yi idan ya samu lada mai yawa. A gane?
Na'am, yayi
To, alhamdulillah. To, wancan ka yi haƙuri ko kuma mu yi haƙuri mu amsa maka? Eh, faɗi to. Faɗi. Na? In mutum ya mutu sai a kai shi kabari.